Yanzu kai kuwa, tunda ai ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko?
Dan Allah ka yi haƙuri abokina. Wallahi na biya ta wani waje ne na kai sako.
To amma shikenan sai ka bar ni kuma ina ta jira fi sabilillahi.
Sai sigari ga goro ga lemun tsami. Ga goro. A sai su.
Abokina, wannan ba Huwaila ba ce a gidan su Bulluwa?
Ita ce mana. Idan ba Huwaila ba a garin nan waye zai zo na ma tallan sigari? Ai sai su.
Kai. Ni ko wallahi sai na latsa ta.
Wa za ka latsa?
Ita.
Bismillah, amma ka san dai cewa a garin nan ba sa ganin kowa da gashi, musamman ma wannan yarinyar.
Mai sigari! Mai sigari! Mai sigari! Ba ni Sigari za a bani.
Ya dai malam. Baka ni kuɗi.
Za a hana ki kuɗi ne?
Ah, wannan matsala ka ce kai ba ni kuɗi in baka sigari.
Ke ba a gidan su Bulluwa ba ce?
Tambaya kake ko ni ma sani. Ita ce.
Ya kuma na ga kina sayar da sigari?
A'a, matsala ta ce, ina ruwan kamala.
Wannan kwalliya fa.
Dama ne kwalliya?
Gaskiya ne, masu magana sun yi magana. Barewa ba ta gudu ɗan ta ya rarrafe.
Dakata fa malam, ni nan da ka gani nan bakin magana ce, idan ka faɗo ɗaya ni dubu zan faɗo maka, kiyaye ni bana so. Idan siyan sigari za ka yi ka siya, idan ba za ka siya ba ka bani waje in wuce.
Kin gaje ki. Umma ta gaida Aisha.
Umma ta gaida Aisha. Allah sarki, ashe dai ba a manta da sunan Kakus.
Kakattawa?
To sai aka yi yaya.
Kakattawa?
Ne haka.
Wallahi da ka taɓa ni da yau ka gane baka da wayo.
Dan Allah ba
An faɗa ɗin sunan kakakka Aisha. Umma ta gaida Aisha aka ce.
Kakata ta Aisha, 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 kana ji tana faɗar Aisha.
Aisha faɗa kakakka.
Da bani ne maganin Aisha.
Ya haƙuri, ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Imam, dama na aika a kira ka ne. Gobe Juma'a ina son ka sanar cewa kan na ƙara kuɗin haraji daga gobe in Allah kai mu.
Gaskiya ne.
A ranka daɗe, ni ina ganin ba maganar ƙara haraji ya dace a fara yi ba a yanzu. Akwai mutanen da ya dace a daidaita musu sahu a garin nan saboda sun addabi mutane, ana ji ana gani kuma an rasa yadda za a yi da su.
Kamar suwa kenan a nan garin?
Wato misali ranka daɗe, kamar su Bulli. Kaga yana yawo a garin nan yana ta sayar da magungunan gargajiya ba tare da ina da ilimin komai a kansu ba. Kaga hakan yana cutar da marasa lafiya maimakon a ce sun samu lafiya. Sannan kuma akwai Huwaila, 'yar gidan su Bulliya. Tana yawo a garin nan gandan-gandan da ita, tana sayar da sigari maimakon ta fitar da mijin aure. Ga kuma Haladu yallaɓai ɗan gidan su Bulli. Yana so ya ɓata mana shigar mu ta al'ada mai mutunci, ya kawo wata al'ada mara asali. Sannan ranka ga kuma Kurma, 'yar gidan su Bulli. Idan shahincinta ya motsa, sai ta tabin ɗan taure za ta kama saboda son haddasa fitina ya tashi hankali a garin na yallaɓai.
Ka duba yadda Iro ɗan gidan su Bulluwa yadda yake tsorata mutane da wa'azin ƙarya yana bara dan suna bayi sadaka. Ga Jatau mijin su Bulluwa shi ma ya kashe zuciyarsa, baya aikin fari bare na baƙi sai dai tara mutane a garin nan ai ta caca. Yana ƙirƙiran ƙarya yana danganta shi da addini. Ya kamata a ɗauki mataki akan haka. Ko ba haka ba ne?
Allah ya taimake ka. Haka ne, kai daidai.
Gaskiya ne. Yallaɓai, ashe kai ma ka san wasu.
Ai na ƙarasa ne domin ka san na san.
Allah ya taimake ka.
Amma kuma ba wannan ne a gabana ba. Mataki kawai zan ɗauka shine akan wanda ya ƙi biyan kuɗin haraji sabo da na ɗora za a biya.
Wannan haka yake fa. Idan mutum ba zai iya biyan kuɗin haraji da za a ƙara ba, ya bar maka ƙauyenka.
Gaskiya ne.
To amma ranka ya daɗe, ga wuta ta doso mu, maimakon a kashe ta, Sai kuma a bata ta mamaye mu.
Liman, magana fa da ya laɓa ya gaya maka ba fa shawara ba ce, umarni ya baka kawai ka sanar da mutane.
Haƙu ta haka umarni nawa cikawa daga gare ka. Da haka zan kewaya ƙauyen nan in ga yadda garin nan ke ciki.
Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau alheri. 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 Gyara kin da kyau.